A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ‘Yan uwa, muna tabbatar muku da cewa Wahabiyawa ba su da aiki sai batsa, kuma alfasha shine aikin da Wahabiyawa suka zo suna koya wa ɗalibansu. Addinin Musulunci addini ne na kunya. Ana son dukkan malami ya zama kar ya furta magana in ba alkhairi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa la imana liman la haya ala. Babu imani ga wanda ba shi da kunya. A wani hadisi yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Imani yake 60 da wani abu ne, amma kunya tana daga cikin imani. Amma Wahabiyawa addinin su babu kunya a ciki, a wurin karatuttukan su babu kunya, su yi ta batsa, su yi ta alfasha, su yi ta ɓarin zance. Ba su da aiki sai aikin motsa sha'awa, ba su da aiki sai aiki na yaya ake suranta jikin mata. Wanda ko da'awa za ka yi, babu laifi ka yi da'awa ka faɗakar da mutane a bisa zamantakewa, amma ana son ka rinƙa sirrantawa. In kai kana iƙirarin kai Ahlus sunna ne, to ya kamata ka yi yadda annabi ya yi, ba ka zo ka yi ta ɓarin zance, ka yi ta maganganun da yara za su saurara su rinƙa ganin wannan malami ne na addini, amma ka duba yadda yake ɓarin zance, yadda yake bayani babu balaga, babu mantiki, babu ainihin adab a ciki, wannan bai dace ba. To wannan shine aikin Wahabiyawa. Lallai idan Allah yana gaya mana la yuhibbullahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Mummunan magana kowace iri ce ba a so ka furta ta sai dai an zalunce ka ne. Ballantana a wurin koyarwa ana son uslubut ta'alim ya zama kana yin shi da hikima. In kana so ka isar da saƙo, akwai kalmomin da za ka yi amfani da su ka isar da saƙo, ba sai ka yi batsa ba. Amma da yake addinin Wahabiyanci an gina shi ne akan batsa, za ka ga malaman su ƙananan su da manyan su ba su da aiki sai maganan motsa sha'awa, sai maganan jima'i, sai maganan sassan jikin mata. Yanzu ka duba wannan ƙasirgumin ƙaton mutumi wanda ake kira Ibrahim Khalil. Wannan Ibrahim Khalil da ke garin Kano, ka duba ka ga yadda shi ma da girman shi da furfuran shi yake barin zance. Bari in sa muku ku ji. Addinin Wahabiyanci babu komai a ciki wallahi sai harkan batsa. Bari in sanya muku ku ji shi, ku ji abin da yake faɗa da girman shi da hankali. Wa inna ilaihi raji'un.
Profesa yana magana game da saduwa. Ita mace fa duk wani abu na duniya bai kai saduwa a wurinta ba. A aure ba, duk wani abu, abu biyu take so: a yaba mata, a ziga ta, a koɗa ta, a sadu da ita. Kuma rashin saduwar nan yana taɓa ƙwaƙwalwarsu, yana taɓa tunaninsu, yana taɓa ɗabi'arsu, kuma yana sa su ciwo wanda sai an musu operation, ciwon mara, saboda maniyin sun fi maza sha'awa. Wani lokaci idan maniyin su ya zo ya makale musu a mara, sai an musu operation. Shi sa za ga wani lokaci mata haka sai dinga abubuwa kamar hauka, ba hauka ba ne, motsuwa ce. Ta ga idan ta kusa haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Idan ta gama haila, sha'awarta tana da ƙarfi. Wani lokaci ma idan tana haila, kuma idan ta haihu za ta ƙara sha'awa. Ka wajibi ne mutane ku zama kun yi ƙoƙari wajen ku kula da wannan abin da Profesa ya faɗa, saboda yanayi na abin nan. Sannan
‘Yan uwa, kun ji wannan Ibrahim Khalil kenan garin Kano, yadda ya zo yana barin zance akan abin da ya shafi jikin mata. Ku ba ku da aiki ne sai mata? Talib ɗinku mata mata. Kuna maganan Ahlus sunna, ba kwa magana akan tazkiyatun nafsi, gyaran zuciya, sai dai mata mata. Eh, me yanzu me wani darasi za a ɗauka akan mata? Mata suna da yawan sha'awa. Sai ka zo kana bayani. Halitta ne a jikinsu, su ma sun san suna da shi, amma ka zo ka taɓa zance. Ibrahim Khalil, to ƴan uwa, wannan Ibrahim Khalil kenan. Kun ga shi ma ƙalla haya'uhu, kunyansa ta yi ƙaranci. Ku duba yadda ya zo yana ɓarin zance. Duk irin wannan abubuwa na rashin kunya, na ɓarin zance, na motsa sha'awa, ba za ka rinƙa samun shi a wurin malaman sufaye ba. Su malaman sufaye burin su ku zo su ba ku abin da zuciyarku za ta yi tsarki. Amma su Wahabiyawa kullum aikinsu, kullum aikin Wahabiyawa ɓarin zance kawai. Aikinsu shine batsa da alfasha. To bari in sanya muku a bidiyo na gaba, shi ma ku ji yadda yake ɓarin zance. Bari in sanya muku ku ji bidiyo na gaba, insha Allahu ku ga shi ma yadda yake ɓaro zance. Bari in sanya muku ku ji shi.
Ita ma yadda za ki da nonon kada sai ya faɗi wallahi. Sai dan ba za ki aure ba, a banza ma zai zo ya faɗi.
In ma bai faɗi a ƙarfin nan ba. Ai shegantaka ce da rena mutane. Eh, wai ita ba za ta haifi 'ya'ya da yawa ba, tana gaya maka tun bayan aure ba, saboda ta ji huɗubar Yahudu. Wallahi na san mata da ido na, na san yanzu ta rasu. 'Ya'ya 16 ta haifa.
To, wannan shi kuma sunan shi Malam Ibrahimu Kaduna. Duk da dai shi yana ɗan sassauƙan ra'ayi a kan mu, ba za mu tsananta magana a kan shi sosai ba tunda yana ɗan yi mana adalci. To amma shi ma dai ba wahabiye ne. Eh, kaifa wa iya zaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. In suka samu dama a kan ku, ba za su kiyaye ainihin wani dangantaka ba, illan dangantaka wala zimmat wa ballantana kuma alƙawari. Saboda haka wannan shi ne ake cewa Malam Ibrahim Kaduna. Kun ji shi ma yadda yake taɓa zance. Malam Ibrahim Kaduna, idan za ka yi da'awa ba sai ka rinƙa kira sassan jikin mata hakan nan ba. Yanzu wannan abin da ka kira sunan shi kai tsaye hakan nan, yanzu za ka iya motsa sha'awan wata ko ka motsa sha'awan wani. Kuma motsa sha'awa ga namiji ko mace ba alkhairi ba ne, domin za a iya aikata alfasha. To wannan aiki ne na wahabiya wanda ba su da aiki a wurin wa'azinsu, shine wa'azin motsa sha'awa, a rinƙa kiran sassan jikin mata babu sakayawa. Wannan ina kuka samu wannan sunnan wahabiyawa? Malam Ibrahim Kaduna, ina ka samu wannan sunnan? Ya kamata in an zo karatu a rinƙa ɗan sirrantawa, a rinƙa sirrantawa, ya rinƙa sirrantawa. Bai kamata ya zamanta cewa a rinƙa barin zance ana faɗin abubuwa, ana sake abubuwa hakan nan, ana bayani akan abubuwa hakan nan, babu wani ɗan sakayawa, bai kamata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, sai ce wal haya'u shu'batun min al-iman. Annabi ya ce imani yanki 60 ne da wani abu, amma kunya tana ɗaya daga cikin imani. Amma ka duba yadda wahabiyawa suke ɓarin zance na wurin alfasha. To bari in ƙara sanya muku wani bawahabiyan shi ma ku ji irin wannan ragargazan ɓarin zance da yake fitowa daga bakin shi. Bari in sanya muku ku ji shi. Shi kuma wannan bawahabiye shi ne ake kira da Albanin Gombe. Eh, Albanin Gombe, akwai Albanin Zaria, akwai Albanin ina ne, to ga na Gombe, bari ku ji shi ma irin nashi ɓarin zancen, bari ku ji.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci, billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka ba ne, Allah rabba?
To, Alaramma dai da ganin shi yana da ɗan kunya-kunya, ba kamar wannan zindiƙeƙen ƙato mai suna Albanin Gombe ba. Ku duba inda yake wannan ɓarin zance. Dan Allah ka tara almajiranka kana irin wannan ɓarin zance. Albani, Albani, Albanin Gombe, baka da hankali ne? Wannan ita ce koyarwar manzon Allah, ka zauna kana batsa ana dariya, har kana kada a yanke maka? A ina ka samu wannan sunnan? Annabi mai kunya ne, hatta kallo irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira wa mutum idanu. Ballantana manzon Allah ya fito ya rinka ainihin alfasha. Eh, wa yanzuru lahazan wa walil ardi galiban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Wa yanzuru lahazan, manzon Allah yana kallo kaman da gefen ido, kaman da harara. Wa walil ardi galiban, in annabi na tafiya yafi kallon ƙasa. Yasuqu sihaban, saboda kunyan annabi. Annabi yana kallon ƙasa ne, bai tsira wa mutane idanu. Yasuqu sihaban, in zai fita kuma yakan tura ma sahabban shi gaba. Wal mala'iku tatba'u, mala'iku ke bin bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma kai Albanin Gombe, ina ka samu wannan batsar? Wani addini ne ya koyar da ka tsaya a gaban ma mutane dan za ka yi wa mutane bayanin aljanna? Mu dai mun ji annabi Muhammadu bai taɓa furta irin wannan kalmomin ba. Su wannan shine sunnan taku? Wa'azin motsa sha'awa, ma wa'azin batsa, wa'azi na iskanci, wannan shine ita ce sunnan taku ya ku wahabiyawa? Duk sanda annabi zai siffanta abin da ke cikin aljanna, duk da akwai matan, sai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ji manzo Allah yana cewa fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Annabi ya ce a cikin aljanna fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da idanu bai taba gani ba. Wala uzunin sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi basharin, bai taba Zuciyar ɗan adam ba taɓa ka kawo akwai wannan abun a cikin aljanna ba. Za ka ji annabi na magana da alkunya, amma ku wahabiyawa ina kuka samu wa'innan alfashan da sunan yin wa'azi ku zauna ku yi ta batsa a gaban mutane, ina kuka samu wannan? Ina kuka samu ya ku wahabiyawa? Ka duba wannan zindiƙeƙen ƙatuwar shi Albanin Gombe, yadda ya zauna yake wannan ɓarin zance, yake irin wannan maganganu. Ya kamata ku duba koyarwanku ya ku wahabiyawa. To bari in ƙara sanya muku ku gani a wani daga cikin shugabanni na wahabiyawa, shi ma ku ji inda yake irin wannan ainihin ɓarin zance. Bari in sanya muku shi ku gani insha Allah.
'Yan mata yanzu da yawa ana auratar da su ba mazajensu na farko ba kenan, sun san maza. Yasa duk abin da annabi ya gaya maka wallahi gaskiya ne. Kuma ina baka shawara kai taka tsantsan da kaga waye ya ce ta waye da yawa, kai nesa da ita wallahi. Wallahi gidadawan nan sun fi daɗin sha'ani. Kwarai da gaske. Haka ake ɗaukan su wai gidadawa ko? Bata waye ba, bata san rayuwa ba, bata san abu kaza ba, to wallahi ta fi maka sha'ani, saukin sha'ani. Wanda ta waye ta san duniya ta idan ta ya buɗe, to Allah ya san me ta je ta yi kafin ta zo wajenka. Kuma galiban wanda ya tsiyar da su baya auren su. Sai wani wanda bai san hawa bai san sauka ba, kyalkyali da yawan rataye jaka da kwas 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 ta hanya ita take yaudarar sa ya je ya shiga, ka jefa kanka cikin masifa. Zina ana yi sai dai Allah kiyaye. Allah kiyaye kurum. Gidajen zina kuma suna nan har yanzu a garin nan. Akwai su a cikin unguwanni, akwai su a can haka. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa.
To, ‘yan uwa, abin da nake so ka fuskanta, kai yanzu Abdallah Gadon Ƙaya baka da aiki sai wa'azin motsa sha'awa, baka da aiki sai wa'azin zinace-zinace. Kuma kai Abdallah Gadon Ƙaya, tsakaninka da Allah a matsayinka na malami har kana da tabbaci ma a cikin garin Kano akwai gidajen karuwai? Sannan Abdallah Gadon Ƙaya har kana cewa akwai su a can haka, can hakan ya aka ka sani? Ya aka san a can haka akwai gidajen karuwai, Abdallah Gadon Ƙaya, a matsayinka na malami? Baka da aiki sai magana akan zinace-zinace? Baka da aiki sai wa'azi akan motsa sha'awa, Abdallah Gadon Ƙaya? Wannan abun kana ganin ya cancanta, ya dace? Sannan idan akwai har yanzu gidajen karuwai a can wajejen haka, ya aka ka sani? Eh, ya ku wahabiya, ku ji tsoron Allah, ku san cewa al'umma kuke koyarwa kamar yadda kuke da'awa da bakinku. Ku zama masu da'awa irin manzon Allah, ku zama masu da'awa masu kunya, masu alkunya wanda za a koyi ɗabi'a. Ba fa karatu ake buƙata a koya a wurin malami ba kawai. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Ana buƙatan a koyi kyakkyawan ɗabi'a, ya kasance a cikin manzon Allah kyakkyawan ɗabi'a. To idan malami ne, annabi ya ce al ulama warasatul anbiya. Malami magada annabawa ne. Me ya kamata a gada wurin malamai? Ilimi ne kawai? A'a. Annabawa suna da ilimi, suna da kunya, sannan suna da mu'ujiza. Ya kamata in kai malami ne a same ka da ilimi da kunya, sai a same ka da karama. To amma saboda Allah ya ku wahabiya, ku yi ta batsa, ku yi ta alfashi a gaban ɗalibanku, ba ku jin kunya? Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alfasha. Allah ya hana alfasha. To bari in ƙara sanya muku wani clip ɗin, wani clip ɗin na dai shi wannan shugaban 'yan batsan. Ku ji nan ma me yake furtawa, ku ji daga bakinsa. Bari in sanya muku ku ji.
Ka je ka ga 'ya'ya musulmi yau in ana biki yadda amarya take fitowa da ƙawayen amarya, komai a waje, hijabi an yaga shi, niƙabi an kullar da shi, mutunci an zubar da shi a gaban uwarta da ubanta da surukinta da surukanta. Tsirara. Abinda ake a coci yau shi ake yi a cikin gidajenmu, a unguwanninmu. Wai burgewa ne mutum attajiri ko yana da kuɗi ko kuma yarsa tana da kaza, tana da dama, ko mai mulki ko mai sarauta, ya zo ya tara biki ya fidda yarsa tsirara. Yarinya ta fito sai kyalle kawai a kirjinta da ya rufe mata mamanta. Da cire shi kawai ma ai da kuma ku huta gaba ɗaya, ku zama shedanin gaba ɗaya. Wata pants ɗinta wallahi ake ganin pants ɗinta, na rantse da Allah. Siket iya nan gurin iya gwiwa. Tsiraici na hankali.
Yanzu saboda Allah malam, a cikin wa'azi me naka na kama maganan ƙirji? Malam, a cikin masallaci Ko a hall ne kana wa'azi malam, me na kama zancen maganan ɗan kamfan da ke cikin jikin mace? Ka yi misali mana malam. Ai ba sai ka zo kana wannan ɓarin zance kana irin waɗannan maganganu haka ba, bai inganta ba. Wallahi tallahi bai dace ba. Ana son malami ya zama yana da usulubi mai kyau wurin wa'azi. In za ka yi misali, ga abubuwa nan da dama da za ka yi misali. Idan ka ce mata suna barin al'auransu, hakan ya yi, amma ka rinƙa wannan ɓarin zance wai a matsayinka na malami. Abdallah Gadon Ƙaya, ko da yake daman kai ne sarkin malamai masu batsa, Baffa Hotoro ma ya naɗa ka. Baffa Hotoro ma ya faɗa ya ce lallai ilalla bai taɓa ganin mutum da yake ainihin batsa na rashin mutunci kamar Abdallah Gadon Ƙaya ba. Baffa Hotoro ma ya faɗa ya ce ba ka da aiki sai motsa a wa'azin motsa sha'awa. To ku duba ku gani fa malaman Wahabiyawa, mu yayin da malamanmu suke zaunar da mu su haɗa zuciyarmu da tsarki, su haɗa mu da Allah, su kuma Wahabiyawa suna zaune sun sa matan mutane a gaba suna musu wa'azi goron sallah, su yi ta batsa suna motsa wa matan mutane sha'awa. Eh, to saboda haka wa'innan fa su ne Wahabiyawa, shugabannin da malaman da ɗaliban dukkan su halin su guda. Dukkan su halin su menene? Halin su guda. Saboda Allah da Annabi, wannan wani irin addini ne? Eh, wannan wani irin addini ne? Yanzu ku ji, bari in ƙara maimaita muku wannan zindiƙeƙen ƙaton, ku ji abin da yake faɗa. Bari in ƙara maimaita muku ku ji.
Profesa yana magana game da saduwa. Ita mace fa duk wani abu na duniya bai kai saduwa a wurinta ba. A aure ba, duk wani abu, abu biyu take so: a yaba mata, a ziga ta, a koɗa ta, a sadu da ita. Kuma rashin saduwar nan yana taɓa ƙwaƙwalwarsu, yana taɓa tunaninsu, yana taɓa ɗabi'arsu, kuma yana sa su ciwo wanda sai a musu operation, ciwon mara, saboda maniyin sun fi maza sha'awa. Wani lokaci idan maniyin su ya zo ya makale musu a mara, sai an musu operation.
To dan Allah fa, dan Allah ku ji malaman Wahabiyawa ba su da aiki sai wa'azin motsa sha'awa. Ba su da aiki sai wa'azi na ambatan sassan jikin mata. Ba ku da aiki sai wa'azin motsa jiki, sai wa'azin da ainihin za a rinƙa yin alfasha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan shi ne Ibrahim Khalil. Ku duba yadda yake faɗo abubuwan sansanin jikin mata ba tare da wani kinaya ba. Ko da za ka yi wa'azi ba a hana ka ba, amma ka yi shi cikin balaga, ka yi shi cikin usulubi mai kyau yadda manzon Allah ya koyar. To wannan su daman ba su da kunya. Annabi ya ce kuma inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shita. Yana daga abin da mutane suka riskar, in baka jin kunya daga cikin maganan annabawan farko, in baka jin kunya aikata abin da ka ga dama. To Wahabiyawa ba su da kunya. Bari in ƙarasa muku ɗayan zindiƙeƙen ba wahabiyan shi ma ku ji abin da yake faɗa. Bari in sanya muku ku ji. Bari in ƙara sanya muku ku ji.
Gama yadda za ki da nonon kada ya faɗi, sai ya faɗi wallahi. Sai dan ba za ki aure ba, a banza ma zai zo ya faɗi. In ma bai faɗi a ƙarfin nan ba. Ai shegantaka ce da rena mutane. Eh, wai ita ba za ta haifi 'ya'ya da yawa ba, tana gaya maka tun ba ya aure ba, saboda ta ji huɗubar Yahudu. Wallahi na san mata da ido na, na san yanzu ta rasu. 'Ya'ya 16 ta haifa.
Dan Allah ku ji yanzu wannan Malam Ibrahim Kaduna yadda shi ma yake faɗo sassan jikin mata, wai kuma wai da sunan wa'azi. Wa'azi ko alfasha? Ku daina wa'azi kuna motsa sha'awan mata, ku daina wa'azi kuna motsa sha'awan maza. Wa'azi ya kamata duk sanda ma mutum ya ji wa'azi zuciyar shi ta ɗauka ne ya ji tsoron Allah, amma ba wai ku yi wa'azin da za ku motsa wa mutane sha'awa ba. To aikin ku kenan fa Wahabiyawa, ba ku da aiki da ya wuce zancen maganar mata. Daman su ne a gaban ku, ba Allah ba ne a gaban ku, ba manzon Allah ba ne a gaban ku. Ku ji dai irin wannan malami Ibrahim Kaduna, ku ji shi ma yadda yake wa'azi yake ambato sansanin jikin mata, babu ta kunya, babu alkunya, babu komai. In an yi magana a ce ai an zo wajen koyar da addini ba a kunya. Waye ce ba a kunya? Waye ce kada a yi kunya? Ai akwai hanyoyin da zaka baka isar da saƙo ba sai ka yi alfasha ko batsa ba. Bari in ƙara sanya muku ɗayan ku ƙara jin shi shi ma. Gashi.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta.
Ka ci billahi lazi ana Allah, kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kayata haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba? Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka ba ne, Allah ramma?
To ‘yan uwa, kun ji su, ba su da aiki da ya wuce zancen maganan mata. Aikinsu kenan Wahabiyawa, zancen maganan mata da batsa. Aikinsu kenan. Ba za ku yi wa'azi abin da zai motsa zuciyan bayan Allah a ji tsoron Allah ba, sai dai aikin maganan batsa. Batsa shine aikinku, maganan mata. Kamar yadda daman kuna da babban jagora a nan Najeriya mai suna Abdallah Gadon Ƙaya, daman shi baya ma maza ma wa'azi sai mata. Eh, da shi da Kabiru Gombe. Aikin ku kenan. To saboda haka ƴan uwa, wannan su ne Wahabiyawa. In su za ku riƙa a matsayin malamai, kun ga da irin ɗabi'ar su. Wa'innan dai su ne jagororinku, wallahi tallahi an yi asara. A ce wai wa'innan su ne malaman ku da za su koya muku addini, wanda ta ida ma ba su da ita. To Allah shi kiyaye. A ce wa'innan su ne jagororinku, wa'innan su ne malamanku wanda za su koya muku addini, wanda ta ida ma ba su da shi. Ku duba yadda suke alfasha, suke faɗan munanan maganganu da bai dace a ce ana jin su a bakin malamai ba. Batsa shine addinin Wahabiyawa. Addinin Wahabiyawa shine batsa. Allah baya son mutum mai furta mummunan magana. Allah baya so. Allah baya son mutum mai alfasha. Manzon Allah ya hana. Amma aikin Wahabiyawa ne ko da yaushe za ka rinƙa jin maganganu marasa daɗi a bakinsu. Saboda haka ‘yan uwa, ba tsawaitawa za mu yi ba. A nan za mu dakata insha Allahu rabbi, sai Allah ya kai mu wani lokaci kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin bijahihi indaka. Allah ka datar da mu saboda.